الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayena mata, barkanmu da asubahi, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 hijiriya, wanda shine ya dace da 23 ga watan 5, shekara ta 2018 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu da muke gabatarwa a wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma a Kumo Akko Local Government. Idan za ku iya tunawa, a jiya mun tsaya ne akan bayani dangane da mutuntawa da karamtawa da girmamawa da Allah ya yi wa 'ya mace ko musulunci ya yi wa 'ya mace. Muka tsaya a maganar da Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kawo na cewa duk lokacin da iyaye da waliyai na 'ya'ya suka ba su dama suke cakuduwa tsakanin maza da mata, to wannan min asbabi fasadi umuril ammati wal khassa, yana daga cikin abubuwa da suke zamantowa sababin lalacewan al'amura ga mammu da keɓantattu. Ikhtilatur rijali bin nisa'i sababun li kasratil fawahishi wa zina. Cakuduwa maza da mata sababi ne na yawaitan yaduwar alfasha da zinace-zinace a cikin al'umma. Allah ya gyara halinmu. Musulunci ya zo da bayanai masu gamsarwa cewa idan aka samu fitina ta ɓangaren mata a cikin al'umma, to ta dalilin fitinar matan nan akan samu wasu fitintunu masu tarin yawa, masu girma da sharri da haɗura masu yawan gaske da suke bayuwa ko suke ginuwa akan wannan fitinu da suka zo daga ɓangaren mata. Yawanci maza suna faɗawa cikin halaka ne saboda dalilin mata. Yawanci mata shaiɗan yana rinjayarsu ya ɗora su akan fitina da halaka ta hanyoyin da ba su sani ba. Duk inda ka ji an yi zina, to dole akwai amincewa da yardar 'ya mace. Duk inda ka ji an yi alfasha, to dole namiji sai ya nemi yardar ita macen kafin ya yi ɓarnar da zai yi. Shi sa manzo Allah ya faɗa hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa. Annabi ya ce ban bar wata fitina ba a bayana, ban bar wata fitina a bayana ba da take cutar da maza irin mata. Abun tsoro ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wata ran yake cewa a riwayar Imam Muslim, Abu Sa'id al-Khudri ne ya rawaito hadisin, manzo Allah ce fattaqud dunya wattaqun nisa. Ku ji tsoron duniya ya ku mutane, kuma ku ji tsoron mata. Fa inna awwala fitnata bani Isra'ila kanat fin nisa. Farkon fitinar banu Isra'ila akan mata ne. Yahudawa banu Isra'ila da kuke jin labarin sun halaka, ana cewa 'yan wuta ne, Ƙur'ani yana ta bayani akan halakansu. Wallahi asalinsu tushen wannan fitinar daga mata ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wasu ƙa'idoji da dokoki da faɗakarwa da idan an kula da su ne za a samu zaman lafiya, a samu karama a duniya da lahira. Allah ya ce wa muminai, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un.
Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Allah ya ce a gaya wa muminai maza su kiyaye ganinsu, su kiyaye kallonsu dangane da mata. Haramun ne maza su kafa wa mata ido suna kallonsu, kallo na sha'awa, kallo na fitina, kallo na ƙarewa mace gani, haramun ne. Shi yasa sau da yawa za ki ga akwai wuraren da mace wallahi ba za ta iya bi ba, saboda masu zama a wurin kallo suke yi na fitina ga mace. Ki zo kina wucewa wuri kina yin tuntuɓe, kina haɗa ƙafa saboda tsabar kallo da ake miki. Wannan shi ya fi tsarki gare ku, in ji Allah, ku daina zuba ido da tsura ido da kallon fitina ga mata. Lalle Allah zai ba ku labari akan abin da kuke aikatawa. Sannan su ma matan Allah ya ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna, a gaya wa mata muminai su ma su kame idansu, su kame ganinsu, wa yahfazna furujahunna, kuma su kiyaye farjojinsu. Haramun ne mace ita ma ta kafa ido kallo na sha'awa, kallo na fitina ga maza a duk inda take. Sannan kuma Allah ya ce ku kiyaye farjojinku, saboda da yadda ku ake zina. Duk yarinyar da ta bari ta kashe yarintarta, tana yarinya budurwa, ta bari namiji ya lalata ta, ta kashe kanta. Duk bazawarar da ta yi aure ta dawo ta kashe aurenta, tana bin maza suna ta'adi da ita, ta yi asara, ta cuci 'ya'yanta da za ta haifa. Duk wacce ta yadda ta faɗa tarkon namiji, yaudaran namiji, za ki zo ki kuka ki da na sanin da wallahi sai kin shiga uku a kai. Hatta matan annabi Allah ya ja musu kunne. Duka wannan girmamawa ce Allah yake muku. Matan annabi Allah bai basu ba sai da ya ja musu kunne. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وأتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Allah ya ce ya ku matan annabi, ku fa ba kaman sauran mata ba ne. Ya ku matan manzon Allah, ba iri ɗaya kuke da sauran mata ba, kuna da bambanci. Kun ga wannan ai girmamawa ce Allah ya musu. Ya ce ba kamar su ɗaya da ku ba, ba kamar su ɗaya da sauran mata ba. Lassunna ka ahadin minan nisa in kun ji tsoron Allah. Ya koya musu zance, hatta magana da matan annabi za su yi da wasu mazaje sai da Allah ya koya musu. Ya ce fala takhda'na bil qawli, ku daina zuwa kuna karya murya in za ku yi magana da maza. Wannan matan annabi ake magana, amma ke ma ya shafe ki. Haramun ne mace za ta yi magana da namiji tana yin magana na fitina. An zo ana sallama ana neman mijinki, ki yi magana normal magana, amma sai kin yi fitina. Da irin matan nan masu rawar kai, daga jin ana kiran wayan mijinta, wuf, sai ta yi maza ta ɗauke. Wa yake magana? Ina kwana, ina gajiya, kuna lafiya? Wa ya kai ki? Wa ya kai ki? Wa ya kai ki? Me ya kai ki na zuwa kina ɗaukan wayan mijinki? Ba ki da kamewa ne? Dan a ji muryarta, har ma wani ma ya faki lokacin da ya san cewa in ya bugo ita zai samu. Hira za ka ji tana yi sosai da mazan mutane. Karya murya dan za a yi zance da namiji haramun ne, iyayena mata. Ya ce fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Har wanda zuciyarsa akwai ciwo da cuta sai ya sha'awa, ya ji yana son ya yi alaƙa da ke ta dalilin magana. To kun ga fitinar da annabin yake ba da labari kenan. Ashe har ta zance, ashe har ta magana ana iya zuwa a fada cikin wannan hali mummuna. To ki kiyaye. Ku faɗi zance, kyakkyawan zance, sanannen zance a shari'a. Sannan Allah ya daɗa ba da doka, ya ce wa karna fi buyutikunna, ku tabbata a cikin gidajenku, ku zauna a cikin gidajenku, Ku tabbata kada ku rinka fita yawo. Kullun kafarki kamar ta kaza, ba kya iya zama a gida. Cakal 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 cakal, yau ke ce unguwar yamma, jibi kina unguwar gabar, gata kin tafi gari kaza, citta kin yi tafiya, yau zamanki a gida ya gagara. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya ce wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ku daina fita irin fita na 'yan jahiliya, matan jahiliya na farko. A wata ayar Allah ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka, yau har matan annabi ma ba a basu ba, ka gaya wa 'ya'yanka su ma ba a basu ba, ka gaya wa matan muminai, ku kenan, ku saka hijabi, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Hijabin nan yau da ba kya so, hijabin nan da ke ganin an takura miki, wanda ke ganin an matsanta miki, Allah ya ce a gaya muku sa shi kuma yayi ƙasa ƙasa ma, ba wai a sa shi kawai ba, a yudnina alaihinna min jalabibihinna. Jalabib jam'i ne na jilbab. Jilbab shine hijab da khimar da mata suke sawa. A sa shi, in za a sa ma ana son mai tsawo, ba ɗangalalle ba. Wannan shi ya fi kusa a gane ku, ba za a cutar da ku ba. Lalle Allah mai gafara ne, mai jin ƙai, tabaraka wa ta'ala. Ana neman maman Abul Khair ta je wajen 'yan Hizba. Maman Abul Khair ana neman ta, in ta ji akwai wani abin da za ta yi wa ɗanta a gida. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗakar da ku akan saka sutura, saboda ya san kuna da rauni akan sutura. A ɗabi'ar mace galiban in ta yi sa kaya, ta yi kwalliya, in Allah ya sa da sai ta so wani ya gani. Ba ta yadda ta caɓa ado ta yi kwalliya duniya ba ta gani ba. Shine aka ce ki yi ‘yan uwanki mata su gani, ki yi mijinki ya gani, duk halal ne. Amma za ki tafi kasuwa kin caɓa kwalliya, kin fesa turare, haram. Za ki tafi shuka kin rambaɗa kwalliya da gazal da jambaki kin saka don ki haɗu da maza, haram. Za ki tafi asibiti kin fesa turare mai ƙanshi, kin hau mashin ko kin hau abun hawa ko kin hau mota ana ta jin ƙanshi, haram. Annabi ya ce duk matar da ta fesa turare ta fita ta bar gidanta don a ji ƙanshinta, mazinaciya ce. Ayyu mamra'atin ista'tarat thumma kharajat min baiti zawjiha fa hiya zaniya. Zina ne fesa turare da caɓa kwalliya a ji ƙanshinki kina tafiya, maza suna waiwaye, kin fa wuce amma ana ta waiwaye ana dubawa, ga hajiya nan ta sa turare, haram. Akwai uquba da azaba da Allah zai yi. Allah kiyaye. Abu na gaba shine Alƙur'ani ya faɗakar da al'umma ayoyi da yawan da ba za mu iya faɗan su gaba ɗaya ba, amma za mu bubbuga misalai a kansu dangane da tausayi da jin ƙai da kulawa da ya ce a yi wa mata. Yau kan albishirinku, bonus ne za a yi ta baku kawai. An ce a muku kaza, a muku kaza. Muna faɗan wannan ne don ki san 'yancinki. Mace ta san cewa addini ya kula da ita. Saboda akwai waɗanda su kuma munafukai ne, suna nan suna yaɗa sharri cewa wai musulunci yana cutar da 'ya mace. To mun yi wannan ne ki san 'yancinki, kuma a wajen mijinki ma ki san 'yancinki. Tunda Allah ya girmama ki, bai kamata ya tozarta ki ba. Ya ce a kula da hakokinku gaba ɗaya, kada a yi miki ta'addanci. A cikin Alƙur'ani akwai ayoyi masu tarin yawa da suke nuni akan haka. Na farko, akwai ayoyin da suke nuni akan at-ta'amuli ma'al mar'ati fi hududil ma'ruf wal ihsan, ay mu'amala da mace Ta hanyar kyautata mata, sananniyar hanya a shari'a kuma a kyautata. Kullum ana cewa a kyautata miki, to ke kuma me yasa ba kya son kyautata mai gidanki? Kullum in dai za a yi wa'azi sai an ce a kyautata miki. Yanzu akwai wasu mazan da su kuma haushi suke ji in dai an yi wa'azi an ce a kyautata wa mata. Wani ya taɓa zuwa ya same ni ya ce, haba malam, wani abun ai yayi yawa ai. Kullum ka ce a kyautata musu, ya ce mutanen nan ba su da mutunci, yake gaya mu, ba su da kirki. Na ce ai su ma ana yin wa'azi a kansu, ana musu faɗa. To amma ba za mu canja abin da Allah ya ce ai ba ai, tunda Allah ne ya ce a kyautata musu. Ina jin yana tuno matarsa ne irin yadda take gasa shi a gida, kuma ya zo ya ji wa'azi an ce a kyautata wa mace, sai ya ga abin bai yi daidai ba, tunda matarsa tana masa gashin masara ko gashin nama. Shari'a ta ce kar a zalunci mace, ta tsoratar kada a wuce gona da iri a kanta. Allah ya yi bayani ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكهن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Waɗannan ayoyi tun daga aya ta 229 har zuwa ta 232 a cikin Suratul Baqara gaba ɗaya suna magana ne akan kulawa da mata. A gurguje, Allah yana magana ne akan saki. Wani irin saki ne ake yi wa mace a yi kome? Sakin da ake yin sa a yi kome guda biyu ne. Abin da ake nufi, in an saki mace ɗaya tana da daman a mayar da ita. In an saki mace biyu tana da daman a mayar da ita. Amma in an yi uku to babu komai. Yanzu kan wasa ya shiga ciki, son zuciya ya shiga ciki, shedan ya shiga ciki. To ya kamata a ladabtar da mazajen, a ladabtar da matan. Ki haƙura da shi duk yanda kike son sa, shi ma ya haƙura da ke tunda an yi saki uku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana a ƙwace wani abin da aka ba wa mata, ya ce kar a yi, sai dai an ji tsoron ba za su tsayar da dokar Allah ba. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da damar in mace tana zaune a gidanta, mijinta yana cutanta, yana zaluntanta, to za ta iya fansar kanta. Fala junaha alaihima fi maftadat bih. Kamar ya ba ci ba sha, sai zagi, sai hantara, sai cin mutunci, sai wulakanci, ga yawan haihuwa, ba kulawa, kullum hawan jininki karuwa yake yi, kamar yadda wasu matan suke rayuwa a haka. Kika ga abin bai miki ba, babu laifi ki fanshi kanki, ki ɗauki wani abu na kuɗi ki bashi, ki ce gashi aje a yi aure, ni kam ka sauwaƙe mu. Yana karɓan kuɗin nan ko bai sake ki ba, shikenan aure an rabu kuma shikenan har abada. Wannan shine ake ce da shi khul'i. Zan maimaita jawabin. Shari'ar musulunci ta ba wa mace damar idan mijinta yana cutar da ita, iyaye suka tabbatar da haka, mazaje wato dangi suka tabbatar da haka, waliyai.
Suka tabbatar da haka, kuma mijin ya ƙi sakinta, ta ɗauki wani abu na kuɗi ta bashi ya karɓa don ya ɗaga mata ƙafa ya ƙyale ta, ta je ta sake sabon aure. Yanzu wannan kin ga ai kula da hakkin mace ne, ba a ce a ɗaure mace a ajiye ta a gida ana tai mata azaba ba, ba a faɗi haka ba, tunda har an ba ta dama ta fanshi kanta, ta ba da sadakin da aka bata. Shi kuma mijin yana miƙa hannu yana karɓa, ba magana cewa a'a na fasa, a'a ban gane magana da kike yi ba, zance ya ƙare kuma aure ya lalace take. Malamai sun yi saɓani da yawan sun ce bai kamata miji ya karɓi kuɗi a wajen mace sama da abin da ya bata ba. Kamar watakila ya kashe mata 70,000 a ɗaurensa gaba ɗaya, kar ya ce ta bashi 270,000. Wannan zalunci ne, da yawa malamai sun faɗi haka. Kada ya ce sai ta sake masa sabon aure, alhali lokacin da suka yi aure duka duka bai wuce 100,000 suka kashe ba, yanzu ko in za a yi aure sai an kashe wajen 500, to kar ya ce sai an kashe mai komai da komai, a'a. To kun ga wannan shi ma yanci ne aka bayar. Wannan dokoki ne na Allah, kar ku ƙetare. Wa man yata'adda hududallah fa ulaika humuz zalimun. Masu ƙetare dokar Allah azzalumai ne. Hukunci na biyu, Allah ya ce duk matar da aka sake ta saki uku, to kuma bai halatta ta koma gidan mijin da ya sake ta saki ukun nan ba hatta tankiha zaujan ghaira, sai ta auri wani mijin daban. Ina masu auren kisan wuta? Ina wanda ta haɗa baki da mijinta bayan ya mata saki uku suka yi auren kisan wuta da wani? Haka ake yanzu, tunda Allah ya ce in an yi saki uku ba za a sake aure ba, sai a je a yi auren kisan wuta, a je a samu wani ba gidajen miji a aure shi. Ana ba da labari wata ma tana so ta koma gidan mijinta ne, ashe auren kisan wuta ne za ta yi. Tana auren mijin nan ana shiga ranar farko kawai ba hawa ba sauka sai ya ji mari kau. Ta kwashe shi da mari. Ya ce subhanallah, me ya faru? Ta ce an mare ka ɗan abu kaza kwa. Ashe daman so take a yi faɗa ya sake ta. Ba a yin haka. Ko kuma wani galiban idan an yi sake uku zaki ga wata irin soyayya ce take haɗuwa tsakanin mijin da matan sama da soyayyar budurwa da saurayi. Kuma ku tambaya ku ji, duk matar da mijinta ya sake ta sake uku wallahi suka rabu, galiban galiban wata irin so sai ta ji a duniya ba mijin da take so irin shi, shi ma ya ji a duniya ba matar da yake so irin ta. Wani kuma mijin mai shegen kishi ne ce ni fa gaskiya ba na so ki je ke wani aure. Ta ce wallahi ni ma haka, kuma aure bai zai komu ba. Kun san me yake yi? Da ya sha iska sai ya zo da mota ya ɗauke ta ƙofar gida, wai za su je duba 'ya'ya, wai kaza kaza, ashe harka suke tafiya su je su yi. Haka suka zauna suke ta baɗala suke ta ɓarna. Wai Allah za a ɓoyewa, wai Allah za a yaudara. Akwai wanda ya ba ta kuɗin auren gaba ɗaya, tsohon mijinta ne ya sake ta sake uku, da za ta sake sabon aure ya ce bari zan ɗauki nauyin auren. Kin san daga ji kin san wannan ai dawowa za ta yi. Shi ya biya mata kuɗin sababbin kujeru, ya biya mata kuɗin gyaran jiki, ya biya mata kaza. Kuna kallo na ina kallon ku, halin ku ne da yawa daga cikin ku wallahi da ku ake haɗa baki ake wannan tsiyar. A samu wani bawan Allah a cuce shi, yana ribibi bai san hawa ba bai san sauka ba, ya zo ya kashe kuɗinsa, ashe so ake ame a koma gidan tsohon miji. Shi yasa auren bazawara yake da haɗari, wanda ta fito daga gidan mijinta musamman mai 'ya'ya, sai ka bi a hankali, sai ka yi dogon bincike. In ba haka ba wallahi za ka zo ka je ka auro matar da ko kujerarta ba za ta ajiye a gidanka ba. So wa'azi gare ku ya ku iyaye mata, ku ji tsoron Allah, a daina auren kisan wuta. Haramun ne auren kisan wuta. Kuma ka'idar auren nan idan an yi shari'a ta ce sai an sadu, dole namijin da zaki aura na biyu bayan tsohon miji sai an yi kwanciyar aure. Wata mata mijinta ya sake ta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta je ta yi sabon aure.
Sai ta ga gaskiya ita gwanda ta koma gidan tsohon mijinta tunda dai ta yi auren. Ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi yake ce da ita, a turidina an tarji'i ila Rifa'a? Wai ko dai so kike ki koma gidan tsohon mijinki Rifa'a? Annabi yana rufe baki ta ce eh ƙwarai kuwa. Manzo Allah ya ce la, bai zai taɓa yiwa ba hatta ta zuƙi usailatahu wa ya zuƙa usailataki, sai kun samu saduwa ta aure dole. So duk matar da ta je ta yi auren kisan wuta, in dai ba a saduwar aure ba, to wannan aure na biyu da za ta sake yi bai yi ba. Ku kula da wannan ƙa'ida ce mai muhimmanci. Abu na gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan kun sake matanku to ku ajiye su a gidajenku, kada kuma ku cutar da su. Ma'ana shari'ar Allah ta ba da damar in an yi aure, idan an yi aure a zauna a gidan, in an yi saki a zauna a gidan miji. Kamar yaya? Na san wannan karatun zan dai faɗa ne kawai, ko za a yi aiki da shi ko ba za a yi ba, Allahu alam. Ku sa mutane a nan hizba, wannan inuwar ku daina bari suna zama cikin nan, ku shimfiɗi musu shimfiɗa nan. Kuna ji na? A ƙa'ida idan yau mijinki ya ce wance na sake ki, na sake ki, ba yana nufin ki tashi ki tattara kayanki ki tafi ba ne. In dai ya sake ki za ki zauna, kina da bonus ɗin wata 3 lafiyayyu, ki ci ki more kyauta, duk da ba mijinki ba ne ba. Ki yi wanka, ya kawo miki sabulu, ya baki abincin safe da na rana, ki rage zafi. Kuskure ne mace wai da ana wato ana sakinta wai ta haɗa kayanta, ko kuma iyaye a ce aje a ɗebo kaya, aje a ɗebo kaya. Wannan ba daidai ba ne. Menene hikimar cewa mace ta zauna a gidanta bayan mijinta ya sake ta? Wataƙila zai iya canja ra'ayi ya ce ta dawo, shikenan sai ki dawo. Kuma malamai suka ce in kin dawo kina zaune a gidan nan, ki rinka wanka da kwalliya da gyara jiki sosai, sai kin saita lokacin da zai fita kasuwa, ki caɓa ƙunshinki da ado, ki zo ki zauna ta hanyar da zai wuce. Wataƙila ya ganki ce to kai na dawo da ke, kin ga aikin ci riba. To wannan shine hikimar. Amma yau matan yau ba su yarda da wannan karatun ba. Da wahala ka ga mace wai mijinta ya sake ta, wai a ce wai bata kwashe kayanta ta koma gidan iyayenta ba. Da mu mazan da mu matan duka ba a fiye aiki da wannan dokar ta Allah ba, amma yana da kyau a gyara. Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana wa waliyai, kada idan mace ta kashe aurenta ta dawo tana so za ta koma, kada waliyinta ya hana ta komawa. Don Allah iyaye mata ku ji ni da kyau, don wannan karatun ya shafe ku kai tsaye. Allah ya hana idan mace aurenta ya mutu ta dawo gida tana zaune, gari ya yi zafi ta ce gaskiya ita gidan tsohon mijinta take so ta koma, to kar a zo babanta ya ce ba za ki koma ba, ko kuma uwarta ta ce mara kirki mara zuciya, to sai in ga yadda za ki koma. Yarinya tana son gidan tsohon mijinta, uwarta ta hana, ko kishiyar uwarta ta hana, ko ubanta ko baffanta. Allah ya ce kada a yi haka. Fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Kuma zalika yu'adhu bihi, wannan wa'azi ne Allah yake muku, waɗanda suke zama suke kashewa mata aure ko suke hana mata komawa gidajensu na aure, wallahi haramun suke aikatawa. Kuna ji na da kyau ko? Wannan wa'azi ne da ya fi alaƙa da ku kai tsaye. Yawanci mace tana tasirantuwa da abin da ake faɗa mata a gidansu. Ita ta san alherin mijinta, ta san matsalolin mijinta, amma yanzu wanda za ta koma ta je ta daɗa auren nan, ai ba ta san halin shi ba. Gwanda wancan wanda sun shekara 6, 7, 8, 10, 11, ta san halinsa, tana iya jure masa.
Amma wannan sabon da za ta aura fa watakila kan kishiyoyi yaji da citta. To ba gwanda ta koma gidan tsohon mijinta ba? Da watakila doke-doke suke da kishiyarta ita ɗaya, yanzu ka wani mai mata biyu ne ko mai mata uku ya zo neman ta. Ana neman a raba ta da koma gidan tsohon mijinta wadda laifin bai kai ya kawo ba. Ku ji tsoron Allah. Abu na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wasu dokoki masu ƙarfi dangane da ciyar da ya mace. Ko jiya an yi tambaya, wata mijinta ya aure ta ba cin safe ba na rana ba na dare. Wajibi ne maza su sani cewa in har mutum ya yadda zai je ya yi aure, to ko ciyarwa dole ce a kansa. Kar wani namiji ya je ya auri mace ya zo ya turke ta ya ajiye ta, ko ciyar da ita baya yi. To ko akuya ka ajiye ta baka ciyar da ita ba, wallahi sai Allah ya ƙona ka. Ko mage kuliya, ko kaza, ko kare mutum ya ɗaure ya ajiye a gida baya ciyar da shi, wallahi sai Allah ya tambaye shi. To yaya yau maza za su rinka auren mata su ajiye su ba abincin safe ba na rana? Kuma wasu wallahi tsabar shedanci ne da rashin sanin ya kamata, da rashin mutunci da rashin tausayi. To Allah ya ce lallai a ciyar da su in ana zaune da su, ko kuma idan ba a son zama da su a yi mata saki-saki na mutunci. Shi yasa shari'a ta ce in ma za ka sake matarka, to ka sake ta da kyautatawa, ba ka sake ta da ashar ba, ba ka sake ta da zagin iyayenta ba. Wata fa sai an mata shegen duka sannan a sake ta, ga duka ga saki, duk ana yi a ƙasar Hausa. Shari'a ta zaburar a kula da janibin kyautatawa mace in ma za a sake ta. La junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. Ku ji wannan aya. Allah yake cewa babu laifi gare ku idan kun saki matanku kafin ma ku sadu da su. Kamar ya zai iya yiwuwa yanayi na rayuwa ya sa ana ɗaura aure baki ma tare ba a ce an sake ki. Wannan abu bai yi ba. Me yake faruwa? Uzurori na rayuwa suna iya gindayuwa. Watakila ƙarya kika masa, kin shimfiɗe shi da ƙarya iya shekarun da yana neman ki, ƙarya ke mai, sai daga baya bayan an ɗaura aure sai ya samu labari. Kamar me? Mace ce ta taɓa yin aure, amma aka zo neman ta sai ta nuna ba taɓa yin aure ba. Sai bayan an je an ɗaura aurenta da mijin, sai aka zo aka masa tsurku da gulma, aka ce wai ashe bazawara ka aura. Ya ce kamar yaya? A ai bazawara ce. A ba bazawara ce, wallahi bazawara ce, ai ta taɓa yin aure satinta 2 a gidan wani miji. Don Allah fa, ai ƙwarai da gaske. To ba mamaki yana jin wannan labarin ya aika miki takarda ya ce ya haƙura. Akwai wacce ta yi aure 5, 6, 7, aka zo ana magana yaya aka yi auren ki nawa? A biyu ne dai, kuma auren ta wajen 7. Saboda kada mijin ya ji cewa tana yawan aure, tana kashe aure. To sai daga baya bayan ya aure ta, watakila bata tare ba, an ba da wata ɗaya a tare, sai ji labarin ai wannan matar ai kamar tasi take yawo ne da ita. Ya tabbatar ba za ki zauna a gidansa ba, sai turo miki takarda ya sallame ki. Ko kuma ma kafin a yanka sadaki, ko kafin a biya ki sadakinki. To shine Allah ya ce a kyautata musu duk da haka. Mai hali ya kyautata iya gwargwadon halinsa. Talaka wa alal muqtiri, marashi talaka shi ma ya kyautata iya halinsa. Wani hakki ne akan masu kyautatawa.
Allah ya ce to ga doka, yayin da mutum ya sake matarsa kafin ya sadu da ita, ma'ana an saki mace kafin a tare da ita, ba su sake labule tsakaninta da mijinta ba. Ki duba, saboda mutunta ya mace, shari'ar Musulunci ta ce dole a baki rabin sadaki. An ɗaura aure, an yi biki, hayya hayya, yaya za a yi kaza kaza, ba a tare ba, miji kawai sai aiko takardar saki. Idan ya ba da sadakin 50,000 ne, to 25 za ku mayar masa. Idan 30,000 ya biya, 15 za a mayar masa. Fa nisfu ma farattum. Sai dai in su matan sun yafe, kamar watakila ta ji zafin sakin, ta ce na haƙura, 15 ɗin ma ba na so, 25 ɗin ma a mayar mai kuɗinsa gaba ɗaya. Ko kuma waɗanda suka ƙulla auren suka ce an yi afuwa. Allah ya ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum. Kada ku manta ku rinka yin afuwa, kuma kada ku manta falala da tausayi tsakaninku. Abu na uku, Allah ya ce dole ne idan an auri mace a ba ta sadaki. Ba a ɗaukan mace kurin kamar yadda ake jan akuya a ajiye ta a gida. Mace ba a kai ta gidan miji, miji ya keɓanta da ita sai ya biya kuɗi. Shine sadaki. Ƙur'ani ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Dole ne sadaki. Duk yanda kuke soyayya da mijinki ko saurayinki ko, to wajibi ne ya bayar da sadaki. Kar wata yarinya ta ce a'a, ni wallahi ba sai ka bayar ba, ni na yafe. A'a, dole sai ya ba da sadaki. Dan ku annabi ma duk yanda ake son sa da aika ya aure sai da ya ba da sadaki. Saboda kada zamani ya zo wata yarinya ta zo ko wata bazawara ta zo, saboda ƙaunar da ke tsakaninsu da wanda zai aure ta, ce ta yafe sadaki. A sadaki hakkin Allah ne, hakkin yarinya ne, hakkin mata ne, dole sai an bayar. Kuma idan an yi sadaki, ya kamata a ba wa yarinya dama me take so ta yi. Ba wai kawai ubanta ya riƙe sadaki ya soke bata magani ba, ko kuma a kai wa mahaifiyarta ta riƙe sadakin bata magani ba. A yana da kyau a sanar da ita ga sadakinki. Amma yanzu ana karamci, tunda ita yarinyar ta san cewa an sai mata gado, an sai mata katifa, ba a gama cinikin kayan kicin ba, ba a gama kaza ba, ba a gama kaza ba, ana siyan sa da shi. Shine wani yake magana, ana ta faɗa ana cewa aure sadaki yayi tsada. Tabbas ba a son tsananta sadaki. Tabbas annabi ya ce auren da aka yi shi da ƙaramin sadaki ya fi albarka. To amma kuma wani abubuwa suna canjawa ƙwarai da gaske, musamman yanzu a irin wannan zamanin. Yanzu an ce misalin mutum ya zo zai aure, ya ɗauki sadakin 20,000 ko 15 ya bayar. Allah sa ma 15 kan ya kai ma sadakin, ya kai rubu dinar ɗin. Mutum yana hankoran a bashi sadaki, a ce ya ba da sadaki kaɗan, amma kuma ya manta yana jiran yarinyar ta zo masa da shimfiɗe ɗan gado, yana jiran yarinyar ta zo mai da katifa mai laushi, yana jiran yarinyar ta zo da firij da kujeru na alfarma, yana jiran yarinyar ta zo da TV plasma ta jikin bango, yana jiran yarinyar ta zo da kayan kicin na kata'i na ɗauke tsammani. To wai duk a ina za ta samu kuɗin? Shi yana so a kawo masa wannan, amma kuma shi yana ƙyashin ya ba da sadakin 100,000. Kun lura da abin da ake yi? In an sa sadaki 50,000, haba da Allah, wannan rashin imani, wannan rashin tausayi, wannan rashin kaza. A to ubanta kuma bayi da wani aiki, uwarta kuma ba ta da wani aiki, to ina za su samu kuɗin da za su kawo? Kuma ba shari'ar Musulunci ne ta ce mace ta kai wa mijinta gado da katifa ba, al'ada ne. Ba shari'ar Musulunci ne ta ce mace ta kai wa mijinta manya-manyan kujeru da TV plasma ba, al'ada ce. Shine wani bawan Allah an zo za a yi aurensa, uban ya ce mun ɗaga fa, Alhaji ka yi haƙuri sai bayan wata 3. Ya je yana ta fushi mijin. Bayan wata 3 aka sake dawowa, ya ce an fa ɗaga. Me yasa aka ɗaga? Ba a gaya mai dalili ba, ana ta ɗaga auren. Sai je ya samu wani malami, sai ke ce mai ni fa na kasa ganewa, in ba a suna ne a gaya mu.
Na zo an ce an ɗaga, na gama, na kai kayan aure, na kai sadaki, na kai komai, amma ce mun ake an ɗaga. Da yake malamin mai wayo ne, mai dabara, mai ilimi, sai ce kaga, kar ka ga laifinsu suna ta ɗaga maka aure. Nawa ka bayar sadaki? Ya ce kaza ne. Ya ce a'a. Ya ce je ka ka samu kuɗi 300,000 ko 500,000, ka ƙulle a leda, ka je ka samu uban yarinyar nan, ka gaishe shi, ka ce masa, "Alhaji, na gajiya, ya ƙoƙari, na san wahalhalu da nauyi ya yi yawa, ga wannan a ɗan rage wahalhalun auren wance." Ka sha mamaki, a wannan satin za a ɗaura auren. Kuma hakan ya yi. Ya ce to haka sirrin abin yake. Ya je ya haɗa 'yan kuɗinsa, saboda yana son yarinyar, ya damu da ita. Ya yi fushi, ya yi fushi, amma da ke mayen mata ne, ya sake dawowa. Ya je ya samu 'yan kuɗinsa, yana ba wa uban, yana taɓawa, yana jin kuɗi ne. Sai ce ɗaurin aure sati mai zuwa insha Allah. Kin ga ashe wani lokacin ɗage-ɗagen auren nan da ake yi akwai maganinsa. So tsakani da Allah muna faɗa cewa su ma mutane in sun zo ba da sadaki su rinka kyautatawa. Tunda ku kuna so a kawo muku manya-manyan gadaje da manya-manyan kujeru da katon firiji da kicin a cike, wai yanzu kicin ma har jere ake masa, jere. Wallahi kicin ɗaya a kicin ɗin talaka, wallahi kicin ɗaya sai ci naira miliyan 1. Allah, ku tambayi matan da suke sai da kayan kicin, za su gaya muku. Kwano guda ɗaya, akwai kwano guda ɗaya da mace za ta sa mijinta abinci, set ɗin kwanan abinci wallahi 250,000. Akwai na 150. Wata yar uwata ta ɗaga shi tana so wai za ta sayo ita, ce yanzu wannan zaki je ki saya kwanan abinci kawai da za a zuba wa miji 150,000. Ta ce eh ƙwarai kuwa. Na ce amma mata akwai imani. Bari in gaya muku wani abu guda. Duk duniya ba inda ake da sauƙin aure irin Najeriya fa. Kai tsaye ku faɗa. Ba inda ake zuwa ake wa namiji hidima, a ɗauki yar a bashi kuma a yi masa hidima irin a ƙasar mu, musamman nan cikin Afirka irin Najeriya. Daman ƙasashen Larabawa ko magana ma karki mai. Ba abin da mace take zuwa gidan mijinta daga ita sai kit ɗinta. Ai an san kit ko? Idan aka ɗaura aure daga ita sai kit ɗinta na gwalagwalai. Kuma kai ka saya, kai mijin ne. Kai za ka sai kujeru, kai za ka kama hayan gida, kuma sai ta je ta zaɓi irin fentin da take so, gadon da take so, kayan kicin ɗin da take so, duk kai za ka yi. Wannan magana ina gaya muku a Makka da Madina ma haka ake, karewar musulunci dai kenan. Amma muku a Najeriya yaya? Da ka je ka girbe dawanka da masaranka, kana kawo kasuwa ka sayar, ka kai yan tsummo karanka kana ba da sadaki, sai ka zauna ka miƙe kafa kana jira a zo a ciko maka a kori kura da kaya a kawo maka, kuma a kawo maka yarinya. Kai, wani abu sai Najeriya. Allah dai dawwamar mana da wannan ni'ima da ake ciki. Ku kuma Allah ya ba ku yadda za ku yi. Amma duk ranar da matan Najeriya suka gane cewa wannan abun al'ada ne ba addini ba ne, aka dawo kowace mace mijinta ne zai mata, to lokacin za su fi riƙe aure. Ai yanzu in an tambaye ki me yasa aure baya lasting, baya daɗewa, sai yayi ta rasuwa. Ana ɗaura aure sai ya rasu, ana ɗaura aure sai ya rasu. Kun san me sirrin? Saboda mijin bai kashe kuɗi ba lokacin da zai auren. Da gidan uwar miji da gidan uwar amarya, suwa suka fi kashe kuɗi? Amarya. Inda ya san ya sha wahala, shi ya sayo kujeru, shi ya kawo gadaje. Wani fa mijin ma fa ba gado ɗaya ake kawo masa ba fa. Ga gadansa, ga wani gadon kuma a wani ɗaki, ga na ɗakinta, ga kuma na ɗakinsa daban. Har tambaya ake, yana da safaya ɗaki ne? Eh akwai. Sai a je a girka masa wani gado. Da a ce su suke kashe kuɗin, wallahi mutum bai zai yi garajen zuwa ya ce wai ya sallami matarsa ba. To amma ina, wata al'ada ce aka kawo aka kakaba ta, kuma shi yasa ba a ganin darajar auren. Mutum ɗaya wallahi sai ga wani fa cewa ya cire babbar riga ya fi masa wahala akan koran mace a gidansa. Yanzu yanzu zai ce ya sake ta. Yaushe za ki zo ki je ki fada gidan wannan mutumin mara kirki? Allah sa kuna ganewa. So Allah ya ce a bayar da sadaki. Abu na huɗu, mace da Ko gado ba a bata saboda tsabar wulakantar da ita da ake yi. Ke ba ma gado ba, ita kanta macen tana cikin kayan gado. Yanzu idan mai gidanku ya mutu, kin ga ya bar gadon bujimi, ya bar gadon buhunan masara, ya bar gadon gonaki. To in a jahiliya ne, matan da ya bari su ma gado ne, sai dai a gaje ku, ba wai ku ci gado ba. Amma musulunci ya zo ya ce a'a, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa. Maza suna da rabo dangane da abin da iyayensu suka mutu suka bar musu, mata ma suna da rabo dangane da abin da iyayensu suka mutu suka bar musu. Yanzu wannan girmamawa ce ko ba girmamawa ba? Amma yanzu Yahudawa da kafirai suna nan suna zagin musulunci, wai addinin musulunci wai ya tauye hakkin mace, wai ana ba wa namiji 100,000 amma mace a bata 50,000. Wai ana ziga mata wai su zanga-zanga, wai gwamnati ta kafa doka, wai a daidaita rabon gado, wai alƙalai su daina raba gado ana ba wa namiji kasan mace guda biyu. Wai haka ake ta ƙoƙari yanzu a Najeriya, wasu sun kai motion majalisa ana so a kafa doka akan wannan, an ci gyaran Allah. Yanzu ke in tambaye ki, aikin tabbatar mijin namiji ya fi cancanta ya ci 100,000, ke ki ci 50. Namijin nan shi yake zuwa gona, shi zai je nemo hayan gona, shi ke kawo cefanen safe, cefanen rana, cefanen dare. Kuɗin kitsonki yana wuyansa, kuɗin hijabinki yana wuyansa, kuɗin takalminki yana wuyansa, kuɗin hayan gida yana wuyansa, kuɗin makarantar yara yana wuyansa. In ba ku da lafiya kuna wuyansa, idan za ki tafiya za ki je garinku yana wuyansa. Isani idan za ki je ki yi wa wata ƙawarki kina matar aure, miji yake miki. Ko ƙaninku ne a gidanku ubanku ya mutu, duk wahalhalu, kuɗin aski, kuɗin kaza, kuɗin wannan ɗin abin da ya shafi harkar biki, yaron nan namiji shi ake cewa yau ai shine ɗa namiji shi zai yi. A al'ada mun tabbatar mazajenmu ‘ya'ya mazaje suke wahala akan mu. Dan Allah shari'a ba ta yi hikima ba a nan da ta ce a bawa ɗa namiji naira 100,000 a bawa mace 50,000? Akwai cuta a ciki? Akwai zalunci a ciki? Allah za a ci gyara? Kenan abin da Allah ya yi shine ba daidai ba? Tunaninku na ku 'yan adam shine daidai? Wannan kuskure ne. To shi yasa shari'a ta ce a baku gado kar a hana ku, amma ga yadda za a raba gadon. Kuma a wani wurin ma akwai inda macen take cin gadon sama da ɗa namiji, amma sai a rufe ido don ana neman a yi wa musulunci mummunan fenti, bara a faɗa ba. Abu na biyar, musulunci ya hana a ƙuntata wa mace ko kuma a ƙwace wani abu na sadakin da aka bata. Kamar misalin matarka ta ranka ya ɓaci ka ce ki dawo min da sadaki na. A'a, ai duk mutumin da aka ɗaura aure suka tare da mata, ai ta gama cinye sadaki ko rana ɗaya ne. In naira 100,000 kaza ya bayar da shanu 100 da sulallan gwal-gwal guda kaza, ranar farko suna tarewa a gida ana kaita a matsayin amarya, ta cinye sadakin nan tas, sai dai gaba kuma. Ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha. Ba a tilas a ce sai an gaji mace a dole a gaje ta ta zama kayan gado. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an yatina bi fahishatin mubayyinah wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa atitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Wa kayfa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Wannan duka dokoki ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, har ya zo yake ce a kyautata wa mata wajen zama da su. Yace idan kuka kyamaci matanku to wani lokacin fa za ku zo kuna kyamar su, amma kuma Allah ya sa musu alheri. Sau nawa ne mutum zai zo yana faɗa da matarsa, yana ƙinta baya santa, amma akwai ta da alheri, ita ce uwar 'ya'yansa, kuma ita ɗin tana tausayinsa. Mutum zai zo yana faɗa da matarsa baya so, wallahi ni sai na ƙara aure, ni wallahi kaza kaza kaza.
Sai ya je ya auro wacce ta fita rashin mutunci. Da yawa ba a gane darajar uwar gida sai an mata amarya. Da yawa wata uwar gidan kimanta yana bayyana ne in an kawo wata ba ita ba. A nan mijin yake gane lalle ya yi auren uwar gida mai mutunci, ashe gwanda ita akan amaryar da ya kawo. Yanzu jiya ba na baku labarin wata amaryar da za a kawo ta ba, ta ce sai an kori uwar gidan daga gidan zamanta ita a sata. Yanzu wannan amarya in ta samu gindin zama, ai sai ta kori kowa a gidan. To Allah ya ce a kyautata muku, maza kar su kuntata wa mata, su faranta musu, su yi musu abu mai kyau. Za ka iya zuwa kana ƙin abu, amma akwai alheri a kan shi. Yanzu misalin wani yana ba da labari, wani malami yana faɗa, wani ne ya zo aure, bai je ga yarinyar da zai aura ba. Yan uwansa suka duba masa ita mata. Kun san da yawa a ƙasashen Larabawa haka ake yi, tunda ba ganin su ake ba matan. Mu ne matan mu arha butuwa lata, ana ganin su ko a ina. Amma su zaki ga wani lokacin wani ma baya bari a ga yar tasa, sai dai ka tura yarka mace ta duba maka ita, ko kanwarka ta duba ma, ta zo ta baka labarin ya take. Duk shari'a ta ce a ganta. To shine aka je aka ɗauke ta aka kai masa ita, bai ganta ba, yana zuwa ya ganta ya ce, "Kai, gaskiya na daɗe ban ga mummunan mutum irin matan nan tawa ba. Yaya za a yi?" Baƙin ciki 10 da 100 ya kama shi, rasa inda zai yi. Yana zaune da ita, ya ce amma fa akwai ta da alheri kuma. Ya ce ba ta fashin sallah, tana yi wa mahaifiyata hidima, ban taɓa ce mata bari ba, ban taɓa ce mata damme ba. Ya ce duk ranar da na farka da daddare sai dai in ganta a tsaye tana sallar dare. Kullum kuma neman izini na take, Alhamis, Litinin tana azumin nafila. Ya ce ga ta a dirin halittanta yadda kika san an taka kashi, ba kyan gani, amma kuma akwai ibada da tsoron Allah. Ya ce akan wannan na riƙe matan nan, sai na ga a duniya ma ni ba matar da nake so irinta. Ashe masu mutunci suna zama da mace ba wai don kyawun fuskarta ko dirin halittarta ba, ɗabi'arta, kyautatawarta, ko mutuncin iyayenta da darajarsu, ko danginta ko 'yan uwanta. Amma yau wannan karatun Bahaushe bai san da shi ba. Galiban ba don Allah ake yin aure ba. Wace ce take cire ne, wace ce ta sawa a gaban mota, wace ce mai kaza, wace ce mai kaza, shine burinsa. Kuma duk mijin da ya aure ki saboda kyanki, saboda haskenki, saboda gwalangwasanki, in Allah ya sa da duk inda kike shekara 3, 4, 5 kin canja. Iya abin da mace za ta yi a gidan mijinta kafin ta yi haihuwar fari ne. Wani rawar kai, wani cin cingam, wani gantsara, wani kyafta ido, wani waye. Ku ba ta dama, tana shiga jego zancenta ya ƙare. Wata wallahi idan ta haihu ta dawo, yanda kika san wato daga ramin tonon ƙasa aka fito da ita, gaba ɗaya ta gigice, ta fita daga hayyacinta. Nan tumbuɗi, kashin yaro, ta je ta zauna a cikin fitsarin yaro, gadon mai gida, yaro ya yi kashi a kai, ba ta iya ba, jego ya kama ta. Wata fasu biyu suke jegon, yaron yana jego, ita ma tana jego. Duk yanda take so ta faranta wa mijinta, yi kwalliya ta yi, ba zai yi ba. Ta saka rigarta, mamanta duk ya zubo yana ta ɓata mata riga. Kyama, kaga gashi nan dai. To yanzu in ba tsoron Allah ba, waye zai haƙura ya zauna da irin wannan matar? Shi yasa wani bawan Allah, na gaya muku, Hassan ɗan gidan Aliyu ne, wani ya tambaye shi ya ce, "Ina da yata, wa zan aurarwa?" Ya ce, "Ka aurar da ita ga mai tsoron Allah, zawwicha ila taqi, ka aurar da ita ga mai tsoron Allah. In ahabbaha akramaha, idan yana son ta, in mai tsoron Allah ne ya aure yarki, sai ya girmama ta." Kun ji sirrin. Wa in abghadaha, idan kuma baya son ta, lam yuhinha, bai zai wulakantar da ita ba. Duk mutum mai tsoron Allah bai tozartar da matarsa. Amma in kuka aura wa ɗan duniya, sai dai ta dawo gida a kukumbure saboda ya mata shegen duka, kuma baki sake magana ba. Ya fi ku kuɗi, ya fi ku ƙarfi. In kotu kuka kai shi, daga baya abin sai ya dawo kanku, sai kun zo kuna ba shi haƙuri. Kuma daga ƙarshe ya ce a dawo mai da matarsa a dole.
Da uwar da uban dole ku haƙura, yarinyar tana kuka ba kwa so, amma dole ta koma saboda ya fi ku ƙarfi. Ku rinka kula da irin wannan fiƙihu na rayuwa, don saboda gane wannan zai taimaki mutum ƙwarai-ƙwarai da gaske. Allah madaukin sarki muke roƙo ya ba mu ikon kiyaye zamantakewa mu na auratayya kamar yadda shari'a ta shimfiɗa mana. Allah kuma ya tsare mu daga son zuciya da ra'ayi. Allah kuma ya sa mata su rinka fahimtar wannan faɗakarwa da ake musu, a zauna lafiya a gidan aure, a yi wa miji ladabi da biyayya, a bi iyaye, a girmama iyaye. Iyaye ko kuma ku tsare wa 'ya'yanku aurensu, ku daina zamantowa sababin da za ku rinka kashe wa 'ya'yanku aure. Ku zo kuna tara zawarawa a gidanku ba ɗaya ba ba biyu ba. A yi haƙuri, rayuwar aure sai da haƙuri. Allah ya ƙara mana haƙuri ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.